Ni da abokin mahaifina, littafi na biyu. Haka nake kiranta idan na so tsokana. Ina jin ɗan siririn tsakin da ta saki. "Ke fa, you are proper ruining mood ɗin mutum wallahi. Me wani Laure kamar wata gwaggo a ƙauyen ƙayayau?" Dariya na sheƙe da ita cikin tura haushi, hakan ya ƙara tunzura ta kuwa. Sai da na gama tsokanar ta sannan na tsaya ina sauraron ta. Haƙuri ta bani game da abin da ya faru ranar, ni ma haƙuri na bata tunda dukkanmu we are at fault. Daga nan hira muka hau yi da ita, mun share fiye da awa ɗaya muna hira har sai da na gaji, don ni dama can ba gwanar hira ba ce, musamman ma hirar waya. Sallama muka yi kowa ya ajiye wayarsa. Da dare muna falon Daddy mu duka muna hirarraki aka kira Daddy a waya. ‘Yan maganganu suka yi kafin ya ajiye waya yana kallo na, "Uwata, kin ji an karɓi letter ɗinki fa, ban san dalili ba." Gabana ya faɗi ras, rasa abin da cewa na yi. Na tsaya ina kallon shi, ya ci gaba, "Ranar Sunday za ki tafi, mun gama magana da Ibrahim ɗin, sai ki fara shiri ko?" Jikina na ji ya yi sanyi sosai. Kafin ka ce me hawaye sun fara min yawo a kumatuna. Cike da damuwa Daddy yake kallo na, "Uwata, lafiya?" Kai na gyaɗa mishi a hankali, "I just started missing you ne, Daddy." Dariya ya saki yayin da Mommy ta yi murmushi. Hannuna ya riƙe a tausashe, "Oh my lovely princess, we gonna miss you." Grand hug muka haɗa kamar za mu yi kuka. Shirye-shiryen zuwa Kano na fara yi, haɗa tarkace, sallama da dangi da ‘yan abubuwa, komi cikin sanyin jiki nake yin sa. Wannan shine karo na farko da zan yi tafiya ta fiye da watanni 3. Daddy ɗinmu ɗan asalin garin Malumfashi ne a Katsina, dangin shi duk a Katsina suke zaune, don haka mukan je can idan mun samu hutu, in musu kwanaki zuwa sati, amma ina jin wannan tafiyar ta bambanta. Zuwa zan yi fa in zauna da mutanen da ban sani ba na tsayin watanni 4 zuwa 5 a garin da ban sani ba, duk da cewa mun yi zaman Kano na shekaru 2, amma that was then, I think tun ina primary 5 ne. Haka dai na ci gaba da shirye-shiryena har zuwa ranar Sunday, sai wajen ƙarfe 5 da yamma muka bar Kaduna. Daddy ne ke jan motar, Mommy na gefen shi, ni kuma ina gidan baya. Tafiyar ta yi min wani irin sauri, sai na ga kamar muna tafiya ne a kan iska ba kan kwalta ba. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani mun iso Kano, unguwar Tal'udu muka wuce, tunda a nan gidan yake. Na ji Daddy yana ba Mommy labarin game da abokin nashi, ya ce lecturing yake yi, amma ba a staff quarters yake zaune ba. Ya ce ɗan asalin garin Kano ne, kuma yanzu haka yana neman kujerar ɗan majalisa. Yaran shi uku da matar shi ɗaya. Ni dai tunda na ji ya ce yana harkokin siyasa na maida hankalina kan wayata. Ɗan siyasa? Allah ya gani ba su cika burge ni ba, ban son siyasa. Ƙugi na ƙarshe da motar ta yi a cikin garejin gidan ne, tun daga cikin mota nake ƙarewa gidan kallo, ba wai yanke hukunci kai tsaye ba. Yanayin gidan tafiya kafin a ce mallakin just a lecturing, sorry lecturers, I'm not underestimating your payment or something. Gida ne hawa ɗaya, parking lot ɗin gidan cike yake da manyan motoci ba na wasa ba, ga kekuna, ina ji na yaran shi ne. Daga nan kana iya hango wani ɗan ƙaramin garden a can gefen gidan, har wani ɗan ƙaramin wajen wasanni na gani. A hankali muka fito daga cikin motar. Already wani da na tafi kyautata zaton mai gadi ne ya fara kwasar kayana yana shiga cikin gidan da su. Shi ya yi mana jagora zuwa wani babban falo da ya min Kama da fadar uwar gidan sarkin Kano. Ya sha jere da wasu narka-narkan leather seat kala biyu, farare da brown. Kowanne jeren kaya yana da nashi dining table. Plasma TV wanda zaka yi zaton zata cinye bangon falon saboda girmanta. Ƙafafunmu suka nutse cikin wani ɗan tattausan rug carpet kamar auduga. Na yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin cewa ban hangama baki na yi ƙauyanci ba. Maganar gaskiya, ban taɓa shiga tsararren falo irin wannan ba, duk da cewa ba laifi na yi shige-shige a falo da gidaje na manyan mutane. Kujera muka samu muka zauna three seater. Ina tsakiya su Daddy 'yar aikin gidan ta fito daga kicin ta gaida su Daddy kafin ta shiga wata ƙofa a cewar zata kira Madam. Ina jin lokacin da Daddy yake gaya wa Mommy, "Ai Ibrahim ɗin baya nan, ya je wani seminar." Ni dai baki, I was very nervous a lokacin. Mintuna kamar 10 sai gata ta fito. Ya Allahu, meye wannan a gabana? Na ji zuciyata tana tambaya lokacin da na yi tozali da matar, don fari fa akwai fari kamar Baturiya, kyawu ma akwai shi masha Allah. Wata irin ƙiba mara misali ne ta lokacin da ta zauna a kan kujera suna gaisawa da su Daddy. Sai da na ga ta shirge a waje guda kamar kayan wanki. Da ƙyar na iya saisaita kaina na ɗan zame daga kan kujerar na gaida ta. Da ‘yar fara'arta ta amsa har ta ambatar sunana, "Safina ko?" Na gyaɗa mata kai a hankali ta maida kanta ga su Daddy suna ‘yar hira. Idanuna suka ci gaba da wandering a cikin falon, bana ma jin me suke faɗa. Aka kira Magrib, Daddy ya fita sallah, ni da Mommy kuma muka yi a cikin falo don ba mu samu albarkacin samun gayyata zuwa ɗakin matar gidan ba, kuma ba a nuna min inda zan zauna ba. Ƙarewa kayana ma suna nan baje a tsakiyar falo. ‘Yar aikin gidan muka tambaya ta nuna mana bayi da ke nan cikin falon, muka shiga muka ɗaura alwala. Matar Daddy na je na ɗauko prayer mat muka shimfiɗa, a nan muka yi sallah abinmu. Daddy yana dawowa daga sallah ya ce, "Mommy, tashi su tafi." Nan fa idanuna ya raina fata. Daga Mommy ta yi wa ‘yar aikin gidan magana akan ta je ta gaya wa matar gidan za su tafi. Idanuna suka yi raurau, kafin ka ce me na fara hawaye shaɓe-shaɓe. Ba a ɗauki mintuna 5 ba sai ga ta ta fito tana taku da ƙyar. Ban sani ba na taƙama ne ko kuwa dalilin ƙibarta ne. Sallama muka yi da su ta koma ɗaki abinta. Hannuna Mommy ta kama na musu rakiya har bakin motarsu. Zuwa lokacin kam kuka nake har da shashsheƙa. Suka saka ni a tsakiya suna lallashi na har na samu kukan ya lafa. Ina nan tsaye suka shige mota suka ja suka tafi. Bayan na sha nasihohi daga gare su, na bi bayan motar nasu da kallo har suka bar gidan aka maida gate aka rufe. Na maida kallona ga danƙareren gidan da zan rayu a ciki. Zuciya cike da tarin damuwa iri-iri. Daga nan ƙasan zuciya ta ina jin wata irin nadama ta dabaibaye ni, me ya kai ni? A hankali wasu siraran hawaye suka biyo kan kumatuna. Sai da na kwashe lokaci mai tsawo a cikin farfajiyar gidan a tsaye kafin na samu ƙwarin gwiwar jan ƙafafuna da ƙyar na koma falon. Ina shiga na ci karo da ‘yar aikin gidan wadda saboda tsabar wata irin shiga mara fasali da ta yi ya sa na kasa gane ko wace irin yare ce. Cewa na yi, "In zo mu je ta nuna min ɗakin da zan kwanta," in ji madam ɗinta. Babu musu na ɗauki jakar hannuna na janyo ɗaya daga cikin jakunkunan da na taho da su na bi bayanta. Bayan ita ma ta ɗauko wasu abin da na kula duka ɗakunan gidan a falon ƙasa suke. Ni tun da na zo ban ga kowa ya hau saman ba.
Wani ɗan madaidaicin ɗaki cikin jerin ɗakunan da ke cikin falon ta buɗe muka shiga cikin ɗakin. Yana da faɗi ba laifi. Akwai toilet a ciki, ga wani medium size gado ruwan golden mirror da closet, sai 'yar ƙaramar sofa da study table a tsakiyar ɗakin. An malala wani tattausan kafet baƙi. Sauran ɗakin kuwa malale yake da wasu 'yan ubansu marble fari da goldware. Ba laifi ya burge ni, sai dai yadda aka tsara ɗakin ne sam bai min ba. A raina na ce sai na canza shi. Ina ta ƙarewa ɗakin kallo har ta gamo shigo min da kayana duka. Ta tambaye ni idan akwai abin da nake buƙata, kai kawai na girgiza mata tare da mata godiya, ta min sai da safe ta wuce abinta. Jakar hannuna na jefa a kan gado, na samu gefen gadon na zauna ina ƙara ƙarewa ɗakin kallo. Tashi na yi na leƙa toilet, shi ma babu laifi ya haɗu. Na dawo na buɗe closet ɗin, babu komi a ciki sai 'yar guntuwar ƙura da ta yi. Tsumma na laluba na goge ta tas, na laluba turaren kaya a cikin kayana na watsa a gefen closet ɗin kafin na fara shirya kayana a ciki. Sai da na cika ta tsif da kaya, wasu ma da ƙyar suka shiga, na maƙare kan mirror da ɗan tarkacen kayan kwalliya da nau'in perfumes kamar a wani ɗan ƙaramin super store. Sallar isha'i na yi na haɗa da shafa'i da wuturi. Ina gamawa na ji wayana tana ƙarar ringing ɗin da na saka wa Daddy ne. Da sauri na tashi na ɗaga kiran. Gaisawa muka yi, ya faɗa min sun isa gida lafiya. Mun ɗan yi hira kaɗan, ya ba Momi wayar ita ma muka ɗan yi hira. Sai da ta ƙara min da nasiha akan waɗanda ta min sannan muka yi sallama na ajiye wayar. Ruwa na watsa a jikina, na nemi kayan barci marasa nauyi na saka na kwanta, amma kwata-kwata barci sam idanuna. Tunanika iri-iri suka dinga min yawo a ƙwaƙwalwa. Daga ƙarshe wayata na ɗauko na faɗa duniyar gizo.